Tsakanin da'awar sunna da da'awar da take kishiyarta ce. Mu muna ƙoƙarin ne ya za a haɗa mutane da Allah su gudu su tsira, su kuma suna ƙoƙarin sai sun sa Allah, sai sun sa wani a tsakiya tsakanin bayi da Allah, a inda ba a buƙatar wani ya zama tsakiya ɗin. Bari ku ji misalan da yake kawo. Kun san Allah ya ba shi iya misali. Eh, Allah ya ba shi me? Iya misali. In dai iya misali ne, to Allah subhanahu wata'ala kan ya hore masa wannan iya misalan. Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa iya misalai. Mu saurara mu ji abin da yake faɗa a nan gurin.
A ce haka rama Allah, waɗansu mutane in wani abu ya sami ko ya haɗuwa ko da kaje sun ce shi mutum ya ne shi da Abdul Qadir, shi da Bello, da Allah ya yi kan sunan Allah, sai su kana ganin sunan wasu matattu. Sai ji a'a, ai ba matattu ba ko su.
Yanzu yaran da suke yan bana bakwai, yan shekara 20 da suka taso, albarkar karanta wa sunna ce ta sa ba su san da a nan ƙasar ba. Idan za a faɗi ko in bala'i ya taso, ba a kiran sunan Allah sai dai wani Allah. Da ka taso baka tarar da wannan ba fa, albarkar karantar da sunna ce, wala siyama musamman a wannan gari na Kaduna. An fai lokacin da fa mutum ko mota ce ta dan faro shi, wallahi sai dai ya kira sunan Shehu Tijjani ko Shehu Abdul Qadir Jilani. Kala rawi ya ce Allah ya ji kansa, ya ce nan na zo ina ta fama da mutanen nan, nace in bala'i ya taso su dinga kiran Allah suka yi. Ya ce sai ga mota ta kwato, wani ya kira ya Shehu Tijjani ya ƙi zuwa, ya kira ya jiyali ya ƙi zuwa. Ya ce da ya ga da gaske motar nan ta yi kan shi, sai gashi ya koma wayo Allah. Eh, to wannan shine abin da yake, bari mu ci gaba da
Ina da rai ba za su amfana musu da komai ba. Amma ga maka, wato naɗi ko sarkin wanzamai ko sarkin tasha ko sarkin wata ƙungiya, sai Allah ya raɗa mutum wannan sarautar kamun ya zo duniya. Allah ya raɗa shi, in lokacin ya sai a tabbatar masa. Kowace sarautar, ko kankanta ta kuma ko girman ta, Allah ya naɗa mutum, in lokacin ya sai mutane su bayyana, kirki makers ko ministoci ko shugaban ƙasa ko gwamna a bayyana, amma Allah ya riga ya bayar. To saboda haka misalin abu kamar tunda Allah yake naɗa waliyai.
Zai ba da misali tunda Allah ne ke naɗa waliyai, an gane? To a sauraron misalin shehi da kyau aji yauwa, bari mu je.
Kamar yadda ke naɗa sarauta kowace, shi ke naɗa waliyai a ɓoye, ba sai ya shawara da mutum ba, ba sai mutane sun yarda kamar sarauta. To ya ce yanzu mutum ne da gidansa mai dukiya, sai a telefon a lantarki sai ya ga ɓarayi sun zo ƙofar gidansa, sun kama yaransa masu gadi suna neman su ɗaure. Maza sai ya fidda salula, sai ya buga wajen DPO, maza maza gudunmawa a kawo mini polisai, ga gidana lamba kaza layi kaza, ga ɓarayi lamba kaza, a taimake ni, a taimake ni, a kawo gudunmawa. Sai ya sa a kuma maza sai DPO ya zuwa musu ɗan sanda a cikin Land Rover ta bindigogin su. Sai suka zo suka ga wa'in sun operation za su tare gida, sai suka sa harbi sama sama, sai ɓarayin nan suka gudu. Wai Allah ne ya kori ɓarayin ko ɗan sanda a muminanci, a musulunci?
A musulunci Allah ne.
Allah ne. Shi ko aka kira? Wa aka kira?
An kira ɗan sanda.
Wa ne ɗan sanda wannan aikin?
Allah ne.
Yanzu kun fahimci dabarar da yake so yi? Eh? Ku fahimci dabarar da yake so yi. A'a, wai dole sai an ɗora mutane akan abin da ba daidai ba. Yanzu, amma bari mu gama saurara, bari ku ji.
Ya kira sarki a lokaci? Ya kira gwamna? Ya kira alƙali? Ya kira liman? Mun Allah ya san Allah bai naɗa su wannan harkar ba. To Allah ya naɗa mutum, sannan a zo a nemi mutum ya yi aikin da Allah ya ce kai, Allah ba zai kawo gudunmawa. To Allah an kira ku.
Saboda ka kaga waliyai Allah ne na ɗansu. Yadda yin ɗan sanda in ɗan fashi sun zo za ka kira su ka ce su zo ga matsala ta taso, to shi ma waliyi in bala'i ya taso ka kira shi. Abin da shehi ke nufi, amma bari ya fito da abin da yake nufi ku ji.
Allah ya kawo taimako, a kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako?
Kun ji abin da ya
Waliyin nasa ɗan gudunmawa. Ya kira liman? Don Allah ya san Allah bai naɗa su wannan harkar ba. To Allah ya naɗa mutum, sannan a zo a nemi mutum ya yi aikin da Allah ya ce kai, Allah ba zai kawo gudunmawa. To Allah an kira police, Allah ya kawo taimako, a kira Shehu Tijjani, Allah ba zai kawo taimako? Waliyin nasa.
Kaga ya ɗora ka akan keken bera.
Kaga in bala'i zai taso maka, 'yan fashi su zo, ka kira ɗan sanda. Ko kaffa kumanta, su fa 'yan sandan nan suna da rai. Sannan an neme su akan abin da suna iyawa don aikinsu ne. Wani lokaci ma in ba kayan aiki suna cewa babu. Haka ne? Wani lokaci sukan zo garin kawo ɗaukin nan su kashe a kashe su. Haka ne? Sannan ga namban wayarsu. Haka ne? Yanzu dan Allah, in ba iyasun ma alfari ba, ya za a kwatanta ɗan sanda da kuke rayuwa da shi a guri ɗaya da wanda yana wata ƙasa, wataƙila ba kama taɓa ganin shi ba, kuma benan ya mutu fa? Sai ya ce wai in bala'i ya taso shi ma ka yi me? Shi ma ka kira shi. A dai to wai sai ya ce wai me yasa lokacin ba za ka yi istirja'i ba?
Ai ba su suke yi ba, Allah ne yake yi. Amma kuma Allah shi ya naɗa waɗannan ɗin, ba su suke yi ba, Allah ne yake aikin su. Wallahi tarar ma ta nan duk abin mutum yake, Allah ne yake yi, amma sai a samu hijabi a kare mutum a jiki.
A kan matsala, wannan mai tambaya yana tambaya ne cewa shi musulmi ne.
Yanzu dan Allah wannan ba idlalin nasu ba fitar da mutane ba? Ka yi amfani da hikimarka da falsafarka da wayanka da dabararka ka batar da mutane. To ga tambayoyi ne ya kamata su amsa. Inda akwai waɗanda masu karantarwa ne a cikinsu da yake wawaye ne. A baku abu ba kwa tsayawa ku yi tunani ta fuskar wane da ya faɗa abu kaza ya kamata ya faɗa mana dalili. Na farko, shin malamai a duniyance sun yi saɓani ko sun ittifaƙi wajen neman agaji da wanda yake mai rai ne, sannan yana nan cikin abin da yake kuma yana iyawa? Wannan abu ne da shari'a ta tabbatar da shi ko ta kore? Ta tabbatar. Idan barayi suka zo gidanka, na farko kana iya buga musu waya ba sai kana da wayarsu ba, ko kana iya buga waya ga wanda baka da namban wayar shi? Na farko kenan. Wannan dalilin yasa zaka ga ai suna raba nambobin wayarsu cewa in matsala ta taso a kira su. Ɗaya kenan. Na biyu, 'yan sandan nan da za a ce su zo, ba ana rayuwa da su ba a society da suke? Wataƙila ma wani ka san shi, kuna haɗuwa, in ma abin ya abin nan kana iya tashi ka je inda suke kuyi mu'amala gaba da gaba. Na uku, abin da ake cewa su zo su yi, suna da iko wajen su zo su yi ko ba su da iko? Suna da iko. Na huɗu, a wajen aikin nan abin da ba sa iyawa suna iya faɗa su ce ba sa iya ko ba sa faɗa? Idan mota ba mai ko suka gane yanayin waɗanda za su tunkara wajen adadin makamai ba za su iya ba, suna faɗa ko ba sa faɗa? To shi fa waliyin da ake so ƙoƙarin a kwatanta shi da ɗan sanda, shi fa bai nan, bai ma ƙasar da kake ba ma a nan ya rayu, a wata ƙasa ya rayu. Sannan su 'yan sanda suna kamo ɓarayin nan, shi kuma wali bai taɓa kamo kuma ba. Sannan ana kashe su gurin aikin nan, shi kuma wali ba mu taɓa ganin inda shi ma aka mara rauni ma ko ya mutu wajen kawo agaji irin wannan, saboda an shiga bala'i aka kira shi. To mutane su fahimci magana ce mu muna ƙoƙarin mu haɗa mutane alaƙa da wa su kuma suna sai sun sanya Allah, sun sa wani tsakiya tsakanin Allah da bai a inda ba a buƙatar wani ya shiga wa wani ya shiga tsakiya. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Yana cikin abin da ko ka sani ko baka sani ba, Allah Maɗaukakin sarki ya mai tsawon rai. Ba abin da ya faɗa da shi irin da'awar da Malam Bakar Gumi na tauhidi. To sai Allah ya bar shi. Tun yana da shi yasa ku kwantar da hankalinku, wannan hayaniya duk da ta taso kakku damu. Ba na tsammanin a Najeriya za a yi wani mutum mai baki da zalaƙa da fasaha wajen kare ɓanna kamar shi. Allah kuma ya yi ya badda a wasu sunna ko bai batta ba. To duk wanda ya taso ku ba shi lokaci. Kawai waɗanda suke kan da'awan ne Allah zai jarrabe su ya gani za su yi haƙuri ko ba za su yi. Wala mu mun gama gamsuwa 100% cewa da'awar sunna gaskiya ce. Kuma wallahi ba wata da'awa ta gaskiya bayan ita. Yawwa. Kuma wayannan hadisan na manzon Allah, yadda ka san zaka jona waya A can ka jona, ka jona a nan hoto ya fito, kaga tabbas wannan abin gaskiya ne ko? Dole haka muke da imanin cewa maganganun da malamai suka bi ta fuskar isnadi suka tabbata, wallahi ya tabbata manzon Allah ya faɗa. Wannan ita ce aqidar mu, wannan kuma shine matsayin mu. Yasa rigima tsakanin sunna da kishiyar sunna a Najeriya rigima ce tsakanin asasinta magana ce ta bautar Allah da bautar wani Allah. Saboda haka duk irin gabar da kaga ana yi da ahli sunna da rigima da su, kakkai mamaki, sun cancanta a yi ta da su. Da haka dan kaga wayancan sun koma gefe gaba ɗaya sun tattaru sun ce a haɗu, kada haɗuwar ya baka tsoro ko ya baka mamaki, ba sabon abu ba ne. Yawwa, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bihadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.